Wallahi Jamilu, ko mutuwa ne baka isa ka ƙara aure ba, balantana Jidda tana raye. Ina so ka sa a ranka, kayi aure na farko, kayi na ƙarshe. In kuma baka yadda ba, ka ce za ka yi, to wallahi zan kashe ta, zan kashe ka, kuma zan kashe kaina.
A'a, Jidda, me zafi haka?
Amma a cikin shirin fim ɗin mu mai suna Jamilun Jidda.
What is wrong with you? Da an yi magana ka dinga wani ƙarin aure, ƙarin aure. Bari in gaya ma wani abu ɗaya. Ka je duk ƙasashen Larabawa nan ka gani, ka je su Tunisia, Algeria, Egypt, Kuwait, kai duk wata ƙasar Laraba, kai hatta Saudi Arabia inda aka saukar da musulunci, ba sa wannan ƙare-ƙaren auren. Za ka ga kowa da matarsa ɗaya. Mutum ɗaya ɗaya ne suke wannan ƙarin auren, su ma sai sun ci sun tada wuya. But here, you're just looking for the slightest opportunity ku ƙara aure. Me aikin lebura yanzu nan zai ce ma zai ƙara aure, bayan kuma ya samu zai iya riƙe ba. Mutum ne za ka kalle shi yana tura wheelbarrow wai, amma ƙarin aure yake so yi. Ku dinga gaya wa wannan gaskiya, ku dinga gaya mai gaskiya.
Profesa, wannan fa maganar da kake yi ra'ayinka ne, ba shari'a ba ce. Yawwa, domin nassin Alƙur'ani ƙarara cewa
Ya sai ya maiko sosai.
Da kaki dai a jikina ka.
Yawwa, ya sai akwai tuwon ƙirji, akwai damatsa. Shi kuma mai kuɗi a fim dama masu irin gidan ku ake sa, amma sai ka je ka ɗauko mutum karmashashe, in ya sa kayan shi daban, kayansa daban.
Ƙwarai da gaske.
Ai ba zai yi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku dai da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci har kullum dai. Kamar yadda kun ka sani ne, kuna tare da ni, suna na ɗan ƙasa na gari kuma na kowa. Ina kuke ma'abuta kallon fina-finan Kannywood? A yau na zo muku da babban albishir. Albishirin da na san gaskiya zai taɓa muku zuciya kuma za ku ji daɗin wannan albishir. Ku buɗe kunnenku da kunnen basira ku saurare ni. Albishir da na zo muku da shi yau da shi ne ina so in sanar da ku cewa ana nan ana ci gaba da ɗaukar fim ɗin Jamilun Jidda. Insha Allah nan da lokaci kaɗan ba da jimawa ba za a fara haska muku fim ɗin Jamilun Jidda bisa kan YouTube channel ɗin Bashir Mai Shadda, wato da cewa Mai Shadda Global Resource. Don haka duk wanda ya san yana buƙatar kallon wannan fim ɗin, har idan ka san baka yi subscribing ba, ka garzaya ka je biskan YouTube channel ɗin Mai Shadda Global Resource domin ka yi subscribing, ka danna ƙararrawa, wanda shi ke sa da an saki wannan fim ɗin za a sanar da kai. Kada ka manta kuma ni ma ku yi min subscribing, ku danna min ƙararrawa. Na san cewa fim ɗin Jamilu Jidda fim ne mai ilmantarwa, fim ne mai faɗakantarwa, fim ne kuma mai nishaɗantarwa. Ina so kai mai kallo na ka tsaya ka gaya mini, a cikin fim ɗin Jamilun Jidda wani darasi ka samu a cikin fim ɗin Jamilun Jidda? Wani irin ilimi ne kai ka ɗauka a cikin fim ɗin Jamilun Jidda? Domin na san cewa akwai ilimi da yawa wanda na san mutane da yawa za su ɗauka. To amma kuma ilimin akwai yawa gare shi. Amma ina so kowa ya gaya mini wani ilimi ne ɗauka a cikin fim ɗin Jamilun Jidda. Wani darasi ne ka samu? Wani abu ne ka samu wanda zai iya amfana rayuwarka nan zuwa gaba a cikin fim ɗin Jamilun Jidda? Domin na san cewa ba ana kallon fim kaɗai ba ne domin a yi nishaɗi. Akwai abubuwa da yawa wanda ake kawo cikin fina-finai wanda darasi ne kuma ilmantarwa ne. Ya kamata ku rinka amfani da wa'annan, kuna ɗaukar wa'annan darasukan domin ku yi amfani da su a cikin rayuwarku. Ina so ku gaya mini wani ilimi ne kuka ɗauka, wani darasi ne kuka ɗauka a cikin fim ɗin Jamilun Jidda. Ku aje min ra'ayinku a comment section. Kada ku manta na gaya muku cewa duk wanda yake buƙatar kallon fim ɗin Jamilun Jidda to ya garzaya je biskan YouTube da suna Mai Shadda Global Resource, a nan kaɗai za ku isa samun fim ɗin Jamilun Jidda insha Allah.
Ni ango ne, mijin Jidda na.
Mijina Jamilu, Ni ba na son ka fita ka tsaya.
Jidda na.
Hold on.
Samu sunanka ne? Abba, ka sama masa suna? Ka sama masa suna?
Tun da nake neman ka ba ana tsaye ne.
Sako daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa, dan Allah ka tsaya ka saurari wannan bidiyo. Ina so kuma har idan ka tsaya ka saurara, ka taimaka kai mi sharing wannan bidiyo zuwa ga yan uwa musulmai. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya haskaka huskar duk wanda ya ji saƙona sannan kuma ya yaɗa wannan saƙon. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk mutumin da ya yi imani da Allah da kuma ranar tashin alkiyama, to ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. Don haka musulmi ya kamata ya kula da harshensa. Idan abin da zai faɗa alkhairi ne, to ya faɗa. Idan kun ba alkhairi ba ne, to ya yi shiru, shine ya fi. Allah ya samu kasance daga masu kiyaye harsunanmu. Allah ka samu dace, Allah ka samu cika da imani.